Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Sheikh. Barkanmu da asuba Sheikh, ya gida, ya iyali, ya ibada, da fatan ana nan lafiya. Sheikh, dan Allah tambaya nake da ita. Tambayar tawa ita ce, me gaskiyar magana a Sheikh, me kauli wanda yake sahihi dangane da batun cewa Allah kan iya yafe haƙƙin wani akan wani? Misali, mutum ya mutu da dukiyar wasu akan shi ko da wani haƙƙi na wasu akan shi, cewa Allah kan iya yafe wannan, me gaskiyar zance bisa akan wannan? Sannan kuma hadithin cewa man akhadha amwalan nasi, da manzon Allah sun ya ƙara da cewa yuridu ada'aha addallahu an. Shin shi wannan hadisin, in ma wancan zancen ya tabbata cewa eh hakan ne, shin zai iya zama dalili akan cewa Allah yana ƙyale, yana yafe haƙƙin bawa tsakanin bawa? Na gode sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi, sai na ji jawabinku. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan zancen kalamun ne batil wa fasidul i'tibar fil asl. Zance ne batacce. Na farko dai, cin dukiyar al'umma a matsayinka na shugaba, ko su al'umma ɗin su ci dukiyar junansu, wane ci kuɗin wane ta fuskar zalunci, wanda wannan haramun ne, kamar yadda Allah ya ce: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Suratul Baqara. A suratul Nisa kuma ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan, aw qira'a ukhra tijaratun an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wannan kenan. Kuma Allah ya bayyana cewa lalle da muƙassa ga wanda ya zalunci da muƙaci mai tsanani, inda ya ce: wa kadhalika akhadhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadahu alimun shadid. Kuma ya bayyana cewa bai yin zalunci ko da gwargwadon kowane irin abu, ƙarami ne ko babba, inda ya ce: inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Kuma ya zo al-hadithul qudsi min hadisi Abi Dharr, kamar yadda yake a Sahihu Muslim, cewa: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tawalamu, ko kace fala tazalamu, fuska bi sai zanto asaluhu fala tatazalamu, kada ku yi zalunci. Shi yasa ya zo a hadithu Abi Musa al-Ash'ari fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi cewa: inna Allah la yumli lil-zalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Lalle Allah yakan jinkirti awa azzalimi, yakan ba shi dama har idan ya danke shi to ba zai kubce ba, saboda Allah ce inna batsha rabbika lashadid. Kaga wannan ya shafi kowane irin zalunci na dukiya ko na rayukan mutane da duk wani abin da yake mai kama da haka.
Wannan shine al'asal fil masala. Kuma gashi ya zo hadisu Khawla binti Amir wanda yake a Sahih Bukhari, wanda yana daga cikin hadisan da al-Imam Bukhari ya kadaita da su banda al-Imam Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bi ghairi haqqin falahum an-naru yawm al-qiyamah. Lalle akwai wasu mutane da za su zama suna kutsa cikin dukiyar Allah, abin nufi dukiyoyin musulmi da Allah ya yassare musu ta ɓangaren shugabanci da sauran ɓangarori, suna cinye musu dukiyoyi bisa zalunci. To lalle waɗannan suna da wuta ranar alkiyama. To kaga inda ba maganar cewa bin kadin wannan zalunci, ya za a ka maganar wuta kuma kansu? Kuma gashi ya zo min hadisi Abi Umama, shine Iyas ibn Tha'laba, wanda yana Sahihi Muslim, cewar duk wanda ya yanki haƙƙin wani ta fuskar ko da rantsuwa ta ƙarya, wannan abin da ya yanka, ya kwata, ya karɓa da zalunci, ko da gwargwadon kara ne na itacen dabino ko kara na itacen asuwaki, to lalle wannan Allah ya haramta masa aljanna. A wata ruwaya a Sahih Muslim, zai gamu da Allah alhalin Allah yana mai fushi da shi. To kaga inda akwai magana cewa Allah zai yafe, ba zai bi kadu ba, to ya za a iya samu wannan kuma? Sannan gashi ya zo min hadisi Abi Huraira a Sahih Muslim, asalin sa yana Sahih Bukhari, lafazin al-Imam Bukhari a Sahih Bukhari cewa manzo sallallahu yake cewa duk wanda ya zanto yana da wani abu na zalunci da yayi ga dan uwansa, ta fuskar dukiya ce ko ta fuskar mutuncinsa ko wani abu mai kama da haka, to lallai yayi ƙoƙari ya barrantar da kansa daga wannan abu tun a nan duniya, kafin a zo ranar alkiyama, ranar da babu dinari babu dirham. Ƙarshe a ebi kyawawan ayyukansa a ba wancan ne. Kaga a nan an kirayi abin da zalunci, lallai yayi ƙoƙari ya kuɓutar da kansa daga wannan. Inda akwai batun cewa hatta haƙƙin da ka zalunci wani zalunci Allah zai barka a kansa, to kaga da babu wannan maganar. Kuma gashi Allah kamar yadda ya ce: al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm inna Allah sari'ul hisab. A yau za a sakan ya wa kowace rai abin da ta aikata, babu zalunci a yau. To kuma gashi can manzo Allah ya nuna cewa wanda ya zalunci dan uwansa ya ƙoƙari tun a nan duniya ya barantar da kansa daga wannan zalunci, ya maida masa haƙƙinsa. Abin nufi kenan, tun da ranar alkiyama babu zalunci, ma'ana kowane mai haƙƙi za a bashi haƙƙinsa. Kaga kenan. Ga kuma hadisu Abi Huraira wanda yake a Sahih Muslim, nan ma da manzo Allah ce: latu addunna al-huquqa ila ahliha hatta yuqada lishati al-jalha min ash-shati al-qarna. Lalle za ku bayar da haƙoƙi zuwa ga ma'abota wannan haƙoƙin, hatta dabba mai ƙaho da ta soki dabba mara ƙaho sai an yi kisasi, sai an yi ramuwa. To ina kuma ga wanda ya ci dukiyar wani ya zalunce shi? To kuma ya zo a Sahih Muslimin hadisi Abi Huraira, maza su lake tambayi sahabai: shin kun san waye mufulis talakan lahira? Suka ce a mu mufulis a wurin wanda ba shi da dinari ba shi da dirhami. Ya ce a mufulis talakan lahira shine wanda zai zo da sallah da azumi da zakka, amma ya zagi wane, ya ci dukiyar wane, ya zubar da jinin wane. Sai a yabi kyawawan ayyukansa a ba shi wancan wane a biya. In kyawawan ayyukan nasa sun biya shi kenan, ba su biya kuma sai a ɗauko zunuban wancan wane sai a lafta masa. To ina magana cewa ba za a buƙatu ba, kuma gashi wannan hadisi yana wannan bayani ɗin. To kuma dangane ma da dukiyar gwamnati, wannan ana kira ta da alkulul, a baka dukiya ka ci amana.
Ka sace dukiyar al'umma, duk ta shiga cikin waɗannan ayoyin da waɗannan hadisai ɗin. To kuma aka ma ƙara keɓancewa da ambato kamar yadda Allah cewa ma kana nabiyyin an yaqul, wannan a ƙira'a ta Ibn Kasir kenan da Abu Amr al-Basri da kuma Asim ibn Bahdala, shine Asim ibn Abin Najud al-Kufi. Bai halatta ga kowane annabi ya ɗauki dukiyar gwamnati ya yi sata. Sai Allah ce wa man yazalul ya'ti bima galla yawmal qiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kaga duk wanda yayi gululi ya saci kuɗin gwamnati, to zai zo ranar alkiyama da wannan abin da ya sata. Kowace rai kuma a cika mata abin da ta aikata, alhalin su bai ba za a zalunce su ba. Ko kuma ɗaya kira ta sauran alƙura wa ma kana nabiyin an yughal, sai zanto a nan ana kore gulul din ne ga sahabban manzo Allah sallallahu. To wancan kira'a kuma kaga ana korewa ga manzo Allah a matsayin hani. To kaga ta wannan fuska ɗin kenan. Wancan hadisin kuma hadisin Abi Hurairah yana Sahih al-Bukhari, yana daga cikin hadisan da Al-Imam Bukhari ya kadaita da su banda al-Imam Muslim, cewa man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha, wanda ya karɓi dukiyar mutane yana nufin zai bayar, to Allah zai bai bayar din ba kuma Allah zai biya masa. Wanda kuma ya karɓi dukiyar mutane yana nufin halakar da ita, to shi ma Allah zai halakar da shi, ya tabar da shi, ma'ana ya lalata dukiyar. To wannan ana magana ne kan bashi, wanda ya ari kuɗin mutane da niyyar zai biya, sai ya zamana bai samu ya biya ba, to har ya mutu ya koma ga Allah. Bisa ɗauko wani hadisin da ya zo a littafin Al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, cewa wanda ya ci bashi kuma yake ta ƙoƙarin ya ga ya biya bashin, bai samu ya biya ba har ya mutu, har ya mutu bai samu ya biya ba, to manzo Allah ce a ni na ɗauki ragamar wannan bashi ɗin. Ka gane da kyau? To ta wannan fassarar kenan. Sannan abu na gaba kuma hadisin ma yana nufin cewa wanda ya karɓi dukiyar mutane da niyyar zai biya, to Allah zai yassare masa ya bashi damar ya biya ɗin. Wannan a matsayin bashi kenan. Allah zai bashi damar ya biya, shine ma'anar addaha Allahu anhu. Addaha Allahu anhu, addaha Allahu anhu. Man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha addaha Allahu anhu. Ma'ana Allah zai biya masa, abin nufi Allah zai yassare masa ya samu ya biya, tunda Allah ya ga niyyarsa. In kuma ka ɗauka cewa Allah zai biya masa, to ma'ana wancan hadisin kenan in ka ɗauko wancan hadisin. To kaga babu wani malami ma da ya kawo wannan hadisin a matsayin cewa wai yana nuni akan wanda ya ci dukiyar mutane bisa zalunci to Allah zai iya yafe masa. Babu wani malami da ya fassara hadisin a haka, babu shi. Magana ce ta jahilci. Wannan kenan. Sannan kuma ga ma wani hadisi duk da yana da rauni, amma aka tattara hanyoyinsa kaman Sheikhul Albani rahimahullah a Silsilatul Ahadith Sahiha, shi ya tabbatar da shi duba ga hanyoyinsa, wanda ya zo min hadisi Anas bin Malik radiyallahu an, kamar yadda yake a littafin Al-Musnad na al-Imam Abu Dawud At-Tayalisi da kuma Hilyatul Awliya li Abi Nu'aym, cewa zalunci kala uku ne. Akwai zaluncin da bawa zai ga Allah, shine sanyawa Allah abokin tarayya, to wannan zaluncin Allah bai gafartawa. Sannan akwai zaluncin da yake kuma tsakanin bawa da shi Allah wanda bai kai shirka ba, sauran zunubai, to wannan Allah zai iya gafarta bawa.
Sannan akwai zaluncin da yake kuma bawa yayi ga bayi yan uwansa, to wannan Allah bai bari shi ba. Duk da yake a isnadin akwai Yazid ibn Aban ar-Raqashi. Sannan ya zo ma kuma min hadisi Aisha kamar yadda yake a littafin Al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Al-Mustadrak na Al-Hakim an-Naisaburi, shi ma da isnadin da yake akwai magana akai. To wannan su ne hanyoyin da Sheikh Albani ya duba sai ya tabbatar da hadisi ya masa hukuncin hasan. To kaga nuni akan cewa in abin da ya shafi shirka ne mutum ya yi, wanda haƙƙin Allah ne kaɗai tashi da bauta, mutum ya mutu yana shirka, to Allah ba zai gafarta masa ba. Amma abin da ya shafi aikin sabo kamar zina, luwaɗi, shan giya, to wannan Allah zai iya gafarta mutum kai tsaye shigar da shi aljanna. In kuma Allah ya ga dama ya azabtar da shi daga baya sai ya shigar da shi a wuta. Kenan ka ga ba ga kowa ba. Shi yasa Allah ce a suratul Nisa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Kaga liman yasha, ga wanda ya ga dama kenan. Ga wanda ya ga dama kenan, shi ma ba ga kowa ba. Shi ma ba ga kowa ba. Wannan kenan ta wannan fiska ne. Sannan abu na gaba, misali ma ko da nassi aka samu karara wanda ya nuna hakan, to menene maslahar kawo shi cikin al'umma irin wannan wanda take da shugabanni azzalumai, su kansu mutanen da ake shugabanta su ma ga yanda zalunci yayi yawa cikin su. Kamar kana buɗe musu ƙofar barna ne, wanda shi yasa Al-Hasan al-Basri yake magana game da hadisu Anas bin Malik da yake Sahih al-Bukhari, na mutanen nan da suka zo ba su da lafiya, Manzo sallam yasa aka fidda su wajen gari, aka haɗa su da masu raƙuma don su rinƙa shan fitsarin, saboda yanayin garin Madinan bai dace da yanayin su ba, sai suka kamu da cututtuka. Ƙarshe da suka warke sai suka kashe masu kula da raƙuma kuma suka kore raƙuma, ciki har da mahaddata Alƙur'ani. Ƙarshe manzo Allah ya sa aka bi su aka kamo su, ya azabtar da su, aka caccokale musu idanu, irin abin da suka yi aka yi musu, sannan aka bar su a rana. Sai ya ce ban so wannan hadisin a karanta shi ga Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ba, saboda azzalimi ne, zai iya fakewa da wannan ya ci gaba da zaluncinsa. Wanda hadisin yana Sahih al-Bukhari. To kaga babu maslaha akan wannan. Yawwa, sannan kuma in ma haka ne a ce nassi ne zo karara cewa wanda ya zalunci wani Allah zai iya yafe masa, to shin kai kana daga cikin wanda Allah zai yafe din? Ba zai kama ka da haƙƙin wancan din ba? Eh? Kana da tabbaci? Kuma hatta shi haƙƙi na Allah ɗin, misali wanda zai iya gafartawa ma shi ma, me yasa wasu laifuffukan Allah ya tsayar da haƙoƙ a kansu da hudud, haƙoƙi da dokoki, cewa in mutum yayi sata a yanke masa hannu, was-sariqu was-sariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Zina ay bulala, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, in ba su taɓa yin aure ba kenan. Giya ma haka ga haddi. To amma cewa in aka tsaida mutum haddi a nan duniya shikenan wannan ya zama kafara gare shi, in ba a tsayar ba kuma to lamarin sa yana koma zuwa ga Allah, kamar yadda yake hadisu Ubada bin Samit wanda yake a Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Haka ya zo ma hadisin Khuzaima ibn Thabit a Al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ya aikata wani zunubi sai aka masa uquba a nan duniya, to shikenan wannan ya zama kafara ga zunubin nasa. Wannan fa haƙƙin fa da Allah ya ce ma zai iya gafartawa a kansa, na san kenan, amma ya sanya uquba, kuma in ba tsire uqubar ba to a lahira lamarin mutum yana koma zuwa ga Allah. In Allah ya so ya azabtar da shi, in ya so kuma ya gafarta masa. To shin kai a wani ɓangare kake?
Shin kana cikin wanda Allah zai gafarta musu ko kuma kana cikin wanda Allah zai fara azabtar da su kafin ya kai su zuwa ga aljanna? To kaga wannan maganar ba dare bace, ya kamata ɗaliban ilimi su rinka kula kuma su rinka fahimtar yadda abubuwa suke. Kuma wata mas'ala ko da karanta ta makai a littafi, in dai mas'ala ce ba kuwa, to sai ka tuntuɓi malaman da kake gani suna gaba da kai da kuma ƴan uwanka ɗaliban ilimi. Na karanta wata mas'ala, ga abin da nake fahimta, me kuke gani a kai? Idan fahimtar su ta zama daidai da taka cewa lallai abin da ka fahimta na haka yake, to kuma sai ka kula da zarfin zaman da zarfin makan da muqtadal hal. Shin wannan yanayin da muke ciki akwai maslaha bayyana wannan mas'alar ko ba maslaha? Tunda akwai masailin da suke ba buƙatar sai an bayyana su. Me yasa Mu'azu ibn Jabal da yake a Sahih Bukhari da Sahih Muslim ya ce kar ka ba mutane labari, domin ka ba su labari shikenan sai su zama ragwaye, su dogara ga wajibai su bar farillai, su dogara ga wajibai kuma su bar abubuwan da su ma ana buƙatar su yi. Kawai sai su tsaya kan wannan shine farilla wajibi, sauran abubuwa kuma da ake nema na alkhairi mutum ya tsayu sai ya ki tsayuwa da su kuma ya ci gaba da aikata aikin sabo. Tunda an ce duk wanda ya kadaita Allah da bauta babu shirka, to Allah haƙƙi ne a kansa, ba zai azabtar da shi ba. Manzo Allah ya hana shi. Sai a ƙarshen rayuwar Mu'az bin Jabal sannan sai faɗa. Shi yasa ma Imam Bukhari ya kulla babi akan wannan a Kitabul Ilm, babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahimu. To balle kuma wannan babu ma, me yasa abubuwa suke zama irin wannan ne? Allah sauka, Allah samu wani lafiya. To wannan da shine saboda haka yuridu ada'aha addallahu anhu, lafazin hadisin wannan baya nuna wanda ya karɓi dukiyar wani bisa zalunci. Magana ake ta bashi ta rance ko wani abu na kasuwanci, ko kuma ma'anarsa addaha Allahu anhu. To wannan shine lafazinsa kuma addallahu anhu.